Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da ka kawo muku al'amura da suka jibanci addinin musulunci, musamman wanda ake gani ko kuma na kimiyya da kuma fasaha. Alhamdulillahi, kamar yadda kullum kowane lokaci, malaminmu a wannan makaranta shine alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, wanda yanzu haka yana tare da mu, tare da shi insha Allahu za mu kawo muku wannan shirin. Idan ba a manta ba, inda muka tsaya ko kuma inda za mu tashi a yau, malam zai mana bayani akan shin ma menene, ina ne sama jannati, kuma ya aka yi, ko kuma menene ma tarihin sama jannati a islamu, menene malaman gabaci suka yi da malaman yammaci, sannan kuma su waye suka fara tashi, kuma ya aka yi a cikin Alkur'ani akwai inda aka kawo cewa za a samu lokaci da ake tashi kuma har a je sama jannati ko a je saman wata ko kuma makamantan haka. Wannan sun ce a biyo mu in Allah ya da a wannan shiri, malam zai mana bayani akan wannan al'amura da muke ko za mu zanta a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. To ana shiga ta malam, wancan sati dai na san mun yi ƙoƙarin har inda muka tsaya, inda za mu tashi yau akan sama jannati. Nakan ji mutane sai a ce sama jannati, mutane su ce a cikin tsari kuma kamar ilimin gabashi da yammaci, wannan shine kamar astronomy kenan na yau kenan, koko kuma shi fasaha ne koko kimiyya ce?
To, wato maganan sama jannati wannan ɓangaren fasaha kenan.
To, ya aka ta zama fasaha?
Ya to, ai kalma ce aka yi amfani da ita.
Kamar yaya, malam?
Yawwa, kalma ce da ake amfani da ita wadda take nuna aiki irin na tashi daga ƙasa zuwa sama.
Haka.
Kuma wannan kalma an fara amfani da ita a Hausa, sama jannati, tun wajajen 1937.
Ita sama jannatin?
Eh, kalmar ba.
To, wa ya kawo ta, ya aka yi aka same ta?
Sama jannati. Ai marigayi Malam Abubakar Imamu a littafin ta Magana Jari ai yayi amfani da wannan.
Na'am.
Shine inda ya fara fita a rubutu. Labarin Ja'iru dan sama jannati.
Sama jannati. Haka ne.
Da kuma wannan taken na labarin Allah na taimakon wanda ya taimaki kansa.
Haka ne.
Su ne ai ma wanda yake cewa masu addinin sama jannati.
Sama jannati.
Wanda ke nufin tashi kenan. Yawwa, kuma aljanna tana sama ne, to saman wai a tashi a je aljanna ne ai.
To, shi yasa ake cewa sama.
sama a tafi jannati. Yawwa. To wannan shine inda in a kalmar Hausa ce.
Eh.
To sai tarihin fara tashi.
Na'am malam.
Shin wasu dangin halitta ne suka fara tashi? Dangin halittan da suka fara tashi daga inda suke su cira zuwa sama, ai su ne dangin mala'iku. Dama mala'iku su an halicce su da haske, wanda nan gaba za mu zo bayanin mala'iku dama insha Allah. To su suke tashi, suna da fuka-fukai. Saboda haka annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ya ga mala'ika Jibril, kuma mala'ika Jibril ya ga yana da 600 jinahin, yana da fuka-fukai guda 600 na tashi.
Na tashi.
Kuma wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake tashin ya taɓa tambayan shi, shin a saƙonnin da Allah yake maka wani saƙo mafi gaggawa annabi Allah tabaraka wa ta'ala ya taɓa umurtanka da shi? Ya ce ya taɓa umurtan shi da cikin manya-manyan saƙonni na gaggawa da yake umurtan shi da shi, ya taɓa umurtan shi da na abin da ya faru ga annabi Adam alaihi salam, lokacin da annabi Adam ya ci ɗayan itaciya.
Na'am.
Kafin ya shige ya fada cikin shi, Allah ya ce ya maza ya je ya riƙe ya hana shi ya shige.
To.
Annabi Adam ya ta kakari, ya ta kakari.
Shaƙi shi yake.
Eh, ya kidan ya cewa ai mala'ika Jibril ya ki ya zo ya tare ya ki wucewa.
Ya tare.
Tare da kuma yadda da ikon Allah da bai wuce ba.
Na'am. Wato wannan yana nuna sauri.
Saboda haka gaggawan zuwa yayi wannan tsananin saurin wannan. Shine da annabi Adam ya ta kakarin ma har shine aka samu zakaran wuya. An kila zakaran wuya.
Gashi na wannan mai dan
Yawa, a maza aka fi samu, ba a samu a mata.
Ne, ƙwarai da gaske. Wanda Apple ko, ƙwarai da gaske.
Shine ake ce mishi ma Adam's apple. Yawa. To.
Wato wannan shaƙewa ko kuma tarewar da aka yi, kakabin da ya dinga yi.
Yawa.
Na'am.
Shine aka san haka. Kuma ta fuskan tarihin harshe, wasu na cewa wannan kakarin da ya yi aka sa aka yi ta samun harasan duniya. To ko haka ne ko ba haka ba ne, kila nan gaba za mu yi wasu bayanai. To sannan bayan haka nan akwai kuma saƙon da aka yi ma mala'ika Jibril alaihi salam na lokacin da aka zo za a jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta.
Na'am.
Ai ya zo ya riƙa cewa ko yana da neman taimako, ya ce Allah ya aiko ka, ya ce a Annabi Ibrahim ya ce to ai bana buƙata, Allah ya san da ni ya san.
Shi Na'am.
Sai da aka yi niyyar jefa shin, ana wajejewa da shi, aka aiko annabi, aka aiko mala'ika Jibril cewa ya zo ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Na'am. Haka.
Ya ce to wannan shine mafi saurin tafiyan da ya yi a halittar shi lokacin da aka yi.
Wato kamar kyaftawa da bismillah.
Yawa, to kaga mala'iku su ne aka fara halitta masu nau'i, masu halitta masu tashi, halitta masu hankali.
Suna tashi.
Ai kaga akwai tsuntsaye, ba su muke magana ba. Ai tuntuni bayan mun dama dangin halitta masu hankali dangi uku ne: mala'iku, aljannu, mutane. To mala'iku aka fara halitta, su aka fara halitta da tashi. Sannan sai aljannu. Su ma aljannu su dangi dangi ne, akwai masu tashi kamar yadda muka yi a wani baya can hadisin manzon Allah Da kuma marasa tashi.
Can baya ba?
To masu tashin kaga su ma suna daga cikin masu tashi a fuskan tashi a cira daga inda ake.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ayan Alkur'ani ma Allah ya nuna mana wannan na tashin da suke wa anna lamasna sama'a fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
Na'am.
To sannan sai aka zo dangin mutane. Dangin mutane su ba sa tashi. Mu mutane ba wani mutum mai fuffuke, in kuma da shi to a gaya mana, in dai mutum ne ba sa tashi.
Sai dai azanci.
Amma su ganin ana tashi da jin labarun ana tashin sai suka yi ƙoƙarin su ma su riƙa tashi. Saboda haka za su tashi, suna son su tashi su hau sama, suna ganin tsuntsaye suna tashi abin sha'awa ne. To ko su ma sa iya tashi su hau sama. To wanda tarihi suke nuna mana wanda suka fara irin wannan ƙoƙarin su tashi zuwa sama shine Fir'auna da Hamana.
To Fir'auna.
Eh, Fir'auna da Hamana.
Tun a lokacin?
Eh, ba ga yana Alƙur'ani ba, ya Hamana ibn lili Sarhan la'alli adaliya ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba.
To haka ne.
Yana cewa a buga a sa mishi hasumiya, daga nan sai ya tashi inda zai je wajen Allah Musa.
Ya je wurin Allah. Na'am.
Domin ni ina tsammani in ji Fir'auna kenan yana ƙarya ne da sauran wannan asbabu samawati wal zai je. Ai kaga yayi attempting na wannan. Tarihi yana nuna cewa abin da yayi shine aka samu eagle, mikiya da Hausa ko? Mikiya nasar da Hausa da Larabci. Aka ci da shi, aka ci da shi ya ƙoshi, sannan aka bar shi ya ji yunwa, ya ji yunwa. Sannan sai aka zo aka ɗaura, suka sa kamar irin akwaku suka shiga da shi da Hamana. Aka ɗaura wani ƙaton turke mai ƙarfi, aka sa nama can yanda igul ɗin zai riƙa kallon nama amma bakin shi ba zai iya kai ya ci ba, sai ya riƙa tashi yana ganin zai ci naman ne, yana hawa sama, yana hawa sama. Shi Fir'auna yana son ya hawa sama su ga wannan. Sannan aka jeho su suka rikito suka faɗo.
Daga su har
Ai aka ce kar ya mutu. Ai Allah ne ya kaddara su faɗo kar ko wani daga cikin su ya mutu.
Da shi da Hamana.
Tarihi ya nuna an yi wannan. To sannan an nuna kuma akwai wanda suka yi ƙoƙarin tashi ta ba ta irin wannan yanayin ba. Misali Aljauhari. Aljauhari su suna ganin ma ai shine wanda mai farkon ƙoƙarin ya tashi na tashin da za a riƙa tafiya.
Shi mutumin ina ne?
Jauhari Naisabur, ƙasan Naisaburi yake.
Ina ne ƙasar Naisaburi?
Naisaburi tana Asiya ne.
To.
To shi ne ake ce mishi awwal man hawala tsairan wa mata fi sabilihi wa huwa sahibu kitabis sahafil lugha. Ya ma yi littafi sunan shi as-sahafil lugha, ya wallafa littafin. Kuma yana nan muna karanta, in aka je ma manya-manyan library har a Najeriya ana samu Wanda ni ba ina da guda ɗaya.
akwai littafin. Na'am.
Saboda haka ya yi wannan littafi kuma Ya rayu ne daga shekara ta 332 zuwa ta 399 bayan hijira. Haka yanzu shekara 1000 da ɗan ƙari kenan.
Tun a lokacin shi ya yi ƙoƙari shi ma.
Saboda haka Ya yi ƙoƙarin tashi. Da ya yi ƙoƙarin yawa, shi da ya ƙoƙarin tashin ya hau masallacin Nesabur, garin Nesabur.
To wani irin ƙoƙari ya yi shi Allah shi kasa malam? To.
Da ya hau can saman masallacin Nesabur ɗin, to sai ya niyan tashin.
Wajen hasumayan. Eh.
Ga ma abin da suke faɗi a larabci, ƙala ƙaulata hul mashhura: ayyuhan nas, inni amiltu fi dunya shay'an lam usbaq ilayhi, fasa'amalu lil akhirah shay'an lam usbaq ilayhi, wa damma ila janbaihi misra'ai babil masjid fata'abbadahuma bi hablin wa za'ama annahu yatiru, fa alqa bi nafsihi min a'la makan fil jami' famata. Yana cewa da ya hau ya ce, jama'a, na yi wani abu a duniya wanda yake ba a taɓa riga ba, shine wannan littafin da yi, dan ana taɗa littafin sosai, ya haɗa littafi sosai.
To shi littafin.
Eh, wannan asiha. Sannan kuma yana cewa to zai yi wani abu wanda ko bayan ba shi za a tuna shi. Shine yana son zai tashi, eh.
Gashi nan ana tuna shi kuma.
Saboda haka ya fara tashin, ya sassa igiyoyi da sauransu, yana abin nan tashin. To amma sai bai ci nasara ba, Ya faɗo kuma ya mutu.
Ya kai labari? Bai kai labari ba kenan.
Yawa, to kaji shi.
Wato tun a lokacin ya yi ƙoƙarin ya tashi.
Eh.
Da ya ɗaɗɗaura igiyoyi da ɗan abu fuka-fukai kenan ya yi.
Eh, da niyan tashin.
To.
Sai ya zama ya ɗan motsa, amma kuma daga baya ya faɗo.
Ba a dace ba dai sai aka rikito.
Eh, saboda haka ya rasu a shekara ta 393 bayan hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan haka nan ma akwai mutane irin su Al-Abbas Firnas, shi ma sun yi ƙoƙarin irin waɗannan.
Waƙar ta mu ta yau da muka yi ta kumban Apollo tare zu muka yi.
Kun ba wala ranka na 13 na ran Asabar. Muna da kwana huɗu ga safar wannan bai sabba ba kai ga wata. Ya rabbi sarki mai jima'a taimaka mu da ranar jima'a.
Dan Shata ya yi maganar ilabin niko da tare zu nake magana, Shata a Ingilishi yake, ni ko Mamman a Faransi nake.
Ingilishi ruwan sanyi ga kashi, waran shire ga yanke wuya. Ya rabbi sarki mai jima'a taimaka mu da ranar jima'a.
To za ni tambaya taro jima'a, ina da tambaya domin ni sani.
Mai tambaya ran ba shi bata sai da tambaya ne za a sani. Ya rabbi sarki mai jima'a taimaka mu da ranar jima'a.
Shirin gada ni ji Amerika suka yi na halba kun ba kai ga wata, in shi na da umfani mu jiya.
In tana da unwani su mata, in ba da unwani su bari ba mu san suna sauka ga wata. Ya rabbi sarki mai jima'a taimaka mu da ranar jima'a.
Inda na ga abin gada sun ka nufa, yawan shirin gada sun ka matsa, na halba kun ba kai ga wata, ya kai mutane can shi aza.
Shi kai mutane ta shi aji, suna bar wasan kai ga wata, su kwasa ran kai ga wata, suna ta gina ramu ga wata, su bar rage-ragen nan da yawa kashi ta shi wado muna mu mace. Ya rabbi sarki mai jima'a taimaka mu da ranar jima'a.
A faɗa ma Amurka da Rasha duka su bari dage-dagen nan da yawa, kasu ta su dago wata fitina.
Kasu zai turago wata hikima. Ya rabbi sarki mai jima'a taimaka mu da ranar jima'a.
Allah sarki ya ba su sa'a kuma shi ya ba su sani da yawa, yadda sun kaso sai su yau, amma su bar sabka ga wata.
Sai ƙoƙari su yi wata hikima, su ta hanyar ruwa yan an yi wari, ko
To amma Allah shiga malam, kafin kai nisa, ina suke samun ilimin da suke har tunanin cewa za su iya tashi?
Hmm.
Ta suna ganin cewa an ce dama mutane za su tashi ne wani lokaci koko?
Ba gashi ana ganin tsuntsaye ba? Ɗaya kenan. Ga kuma ya ma'asharal jinni wal insi in istada'atum an tanfuzu min aqrari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan a suratul Rahman.
Na'am.
Ai wannan ne ganin waɗannan da bin waɗannan ayoyi da kuma ganin yadda tsuntsaye ke tashi shine ake tunanin wannan. Kila nan gaba ma ai za mu zo irin ainihin ma tunanin yin jirgin sama da yadda aka fara.
Na'am, eh.
Eh, duk akwai waɗannan ai daga ganin tsuntsu ne da kuma karanta aya irin na Alkur'ani mai girma aka fara wannan.
Su kansu wanda suka fara yin jirgin kenan.
Eh, to kuma kasan tashi ya kasu kashi biyu.
To kamar yaya?
Akwai tashi na tafiyan sulu, akwai tashi na tafiyan cillawa.
To. Na'am.
Tashi na tafiyar sulu shine aka tashi aka kai sama haka kaɗan, sai kuma a A riƙa tafiya a saiti haka, a sulala a tafi ana kallon ba a da nisa da ƙasa, ana kallon ƙasa ma, ko kuma ba a da nisa ƙafa kaza tsakanin mutum da ƙasa, kuma ya tafi har ya tafi wani wasu ƙasashe.
Na. Mm. Ma'ana kamar misali kamar helicopter kenan. Za a iya.
Yawwa, kamar yadda jirgin sama yake ko ma wani iri ne.
Eh, tunda idan jirgi ya tashi kan na sama, idan ya kai inda yake sai ya daidaitu, ya zama na cewa ya ci gaba da tafiya.
Yawwa, sai ya daidaito ya ci gaba da tafiya kuma. To kaga irin wannan. To irin wannan shine kuma Annabi Suleiman alaihi salam ya riƙa yi.
Na'am. To,
Eh,
da aljannu kenan su kuma suke mashi.
shi iska ce. Ai wali Suleimanin rih ne ai tajribihi. Ai Allah ya faɗa shi iska ce.
Mm.
Aljanu na iya ɗaukan shi, iska kuma ma tana ɗaukan shi. Allah ya hore mishi wannan. Saboda haka da ya jefa abin da zai jefa da shimfiɗan shi kawai zai hau kuma a ɗauka a tafiya.
Sai a tafiya.
Eh, yawwa, to kaga irin yanayin na jirgin sama, irin yanayin na helicopter da kake faɗa, duk haka ne wannan.
In aka yi haka sai na'am. Na'am. Shine na sulu kenan.
Eh, shine na sulu.
Na'am.
To sai na cillawa shine na harbawa kawai.
Mm.
Da ya ƙasa ne kawai a yi sama, a yi tafiya sosai sama kawai. Tafiya za a yi ta yi har aje wani wuri ko wani yanayi.
Ba kwana.
To shine irin na mala'iku da irin na aljannu masu tashi.
Shine kuma aka kwaikwaya ake rocket wanda ke zuwa
Shine kuma yawwa sai mu fito, sai mu zo Apollo.
to, tunda shi dama zaka ga kan na sama.
Yawwa,
Wuta da menene in ya tashi zaka ga sai ya wajen kilomita 3 yana farso wuta.
ƙasa, yawwa, cillawa kuma yake yi sama.
Kuma ana cilla shi sama.
Aha. To kaga shine irin na Apollo wanda shi kuma za mu shigo shi nan gaba kaɗan.
To. Na'am.
To kaji irin yadda nau'in tashi yake da kashe-kashensa da tarihinsa.
Mm.
To na Annabi Suleiman ya riƙa tashi amma irin na yanayin jiragen sama.
Na'am.
Zai tashi ne ya tafi ƙasan da yake so da garin da yake so. Sai kuma na yadda su kuma ake cillawa zuwa sama, wanda mala'iku suna yin wannan, aljanu suna yin wannan.
To a addinance.
Kuma suna iya tafiya na sulu ɗin kuma.
Na'am. A addinance.
Eh.
Akwai inda addini a cikin Alkur'ani ko hadisi inda aka alamanta cewa za a kawo yanayin da za a riƙa zuwa wata ko kuma wasu duniyoyi da muke da su a sama, kamar yadda yanzu ake zuwa duniyar Mars, a je duniyar wata, a je duniyar wannan da sauransu.
Ƙwarai da gaske akwai. Allah ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce mu ayi in ana so a yin.
Mm.
Shi ne ya ma'asharal jinni wal insi, ya ma'asharal jinni wal insi. Mutum ne da aljanu ake kiransu.
Mm.
In sadatum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi. In kun so ku yi ta tafiya sama, ku yi ta cillawa sama, yankunan sama, samawa sammai ma ba sama guda ɗaya ba. Kuna son ku yi za ku yi, ku yi har ƙasa ma kuna son ku yi ƙasa ko ku yi nutsu a ƙasan ku yi. Tanfuzu ku iya ku yi ɗin, amma la tanfuzu na illa bi sultan. Ba za ku iya yin wannan ba ne sai da ƙarfi da iko na Allah. In Allah ya yarda sai a yi.
Sai a yi.
To kuma Allah ya yarda an yi.
Mm.
Wannan shine a fannin ilimin balaga, rhetorics ake cewa at-ta'jiz.
Mm. Na'am.
At-ta'jiz shine a fannin balaga ake magana shi, at-ta'jiz.
To. Na'am. Na'am.
Saboda haka an yi kuma za a iya yi.
Eh.
Kuma gashi ya bayyana din ana yi, kuma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayan da ta sauka take nuna wannan.
To. Sallallahu alaihi wasallama. Ga mai saurare wani zai yi wani tunani, Allah shiga wata malam. Idan misali mutum za ya Kano ko zai je Zaria ko Katsina ko Lagos ko Sokoto, akwai hanya da ake bi. Za a ga ga hanya in ka zo har ma ana rubuta a ce wannan hanya ta tafi zuwa wuri kaza, wannan har da kilometers.
Mm.
Wato abin ɗin tafiyar da za ka yi, nisan tafiya.
Mm.
Masu tafiya sama,
Mm.
akwai hanya a sama ne? Hanyoyi suke da shi ko koya suke? Don wani ya yi man tambaya sai na ce bari zan tambaya. A addinance ko kuma a hikimance ko a fasahance yadda ake da hanyoyi kamar yadda ake da su a ƙasa.
Mm.
Don tunanin wani misali, duk da dai ba maganan muna maganan Apollo ne wanda za mu yi, kamar jirage da suke tashi da yadda suke tafiya ba su haɗewa da yadda ake duk wannan abubuwan. Mai sauraro wasu zai so ya tambaya ya ce to yaya ake hanya ke da kwai, kamar za ka Zaria yanzu da ka bi kawo, ka bi hanyar kawo, ka san ka tafi hanyar Zaria, ba wata kwana sai Zaria.
Mm. Wato a sama akwai sararin sama, shine fada da larabci, sararin sama shine space.
Eh.
Idan space ake magana a kan shi, to a wajen space ba hanya, sararin sama ne kawai, fili ne. Ba wai ga wata hanya ce kamar kwalta ko kamar wani tsandaurin ƙasa da ake bi a sararin sama a yi tafiya ba. Na wannan kenan. Amma in falakai ne, to in an je an sauka ai falakai a jiram ne, jikuna ne, solid abubuwa ne wanda suke ana iya, ba kamar space ba ne su.
Mm. Mm.
In aka je aka sauka a kansu, to za a ga abubuwa da dama, za a iya buɗe hanya, za a iya tafiya nan kamar yadda muka yi maganan na wata baya.
Wato a nan sararin space ɗin na subhana sai dai kama a yi amfani da na'ura da take cewa nan hagu ne, nan dama, nan gabas, nan
Akwai na'urori, akwai kuma amfani da taurari.
a saman ma.
A sama za a kalli tauraro, daga tauraron zai iya gane maka, zai iya nuna maka cewa yanzu kana daidai ƙasa kaza ne a ƙasa. Ga ma yana Alƙur'ani Allah ya faɗa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. A ƙasa alamomi suke sa a gane, kamar yadda kai maganan Kawo zuwa Zaria misali.
Na'am.
To kaga da karo ko da rufe idon mutum aka yi a yanzu irin ɗan shekarun nan, an rufe idon mutum daga wajen Abuja ko wajen Kafancan, sai aka zo kawai sai da aka zo daidai gadan Kawo aka buɗe idon shi. Inda ya taɓa zuwa yana waigawa ga wannan tudu da kwarin, zai ce eh, a nan Kawo ne ko?
Mm, haka hakika.
Kaga alama ce ta sa ya gane.
Mm.
Wannan kuma alaman man-made alama kenan.
Mm.
Akwai alama da Allah ya halitta. Misali, sai aka ɗauki mutum za a je da shi Abuja, sai aka je da shi daidai su Leja, sai aka sauke shi wajen kusa da Zuma Rock ɗin nan.
Na'am.
Da ya buɗe ido zai ga alaman wanne? Zai ga dutse, kuma dutsen da ya sha bamban da waɗanda ya saba gani.
Eh,
To in ya san wannan dutsen zai ce ai an kawo shi wajen Zuma Rock ne, wajen Zuba.
ƙwarai, ƙwarai da gaske. Eh,
To waɗannan alamomin suke shiryatar da mutane su gane abubuwa.
na'am.
Duwatsu, rafuka, ƙoramu, koguna, itatuwa manya-manya da sauransu.
Mm, mm,
Ok, suke sa a gaggano alamomin wurare da sauransu. Wannan waɗanda suke Allah ya halitta suke ne wanda mutum zai zo ya gani, ya gansu ne, kuma ya ma iya tafiya ya ba su. Irin su dutse, ba wanda zai zo ya ce mun dutsen garinsu ƙaton nan a yana nan ya gan shi. A sai dai ya zo ya ga dutsen ne, amma ba shi dutsen ne ya zo ya same shi ba ya ce ai a gaban mu dutsen ya zo ya tsaya a nan ko ya tsiro ba. To kaga waɗannan alamomin. Haka kwazazzabai manya ko tarukan tsaunuka manya ko kuma a wasu gine-gine na tarihi da suka rushe ana da sauransu, duk ana iya gani, kamar irin su ganuwa da ake samu yanzu wanda akan ce badala.
mm.
To ginin ganuwa da sauransu wanda mutane suka yi amma sun zamo alamu ne na gane waɗannan. To kaga waɗannan su ke sa a fayyace garuruwa. In ko a sama ne su taurari, wanda in mun zo wajen ilimin taurari za mu yi bayanin yadda waɗannan abubuwa suke.
Yawwa, in ce kila sai mun zo. Na'am. To ala shiga malam, zan so da mu yi magana akan kamar yadda ka ɗauko mana sama jannati, mahimmanci ko kuma ma'ana da wanda suka fara tashi. Kasan duk da muka zo wannan shirin mukan ɗauki ilimin gabashi da na yammaci. To yanzu muna ta ƙoƙarin mu gama na gabaci, wato menene aka tanadar a wurin addini da tarihi da sauransu. A islamance kai mana bayanin wanda suka fara da sauransu. To yanzu ina ganin ya kamata mu lura da ko kuma mu ta'allakar da shirin kaɗan zuwa yammaci. Menene tunanin yammaci akan tashi?
To, a yammaci su ma sun ta tunanin tashi tsawon lokaci da abubuwan da ke sama. Tun daga Girikawa
Mm.
sun fara wannan, da Latiniyawa, mutanen Latin sun fara maganan shin yaya yammaci sama take ko yaya tashi yake da sauran irin waɗannan. To sun da yawa sun yadda a yammaci cewa mala'iku na tashi.
Mm.
Don zuwa sukan ƙoƙarin masu yi drawing su zana mala'ika. In za su zana shi, su zana shi da fuffuke, amma da siffan mutum da kai da sauransu.
Eh.
To sun yadda cewa mala'iku na tashi, kuma sun yadda cewa aljanu suna tashi. To yanzu su ma su tashi mana. Kuma tarihi ya nuna waɗansu sun ƙoƙarin tashi ɗin.
Kamar yadda na ce na Fir'auna suna da labarin wannan.
Mm. Eh.
Suna da labarin kuma Annabi Suleiman ya riƙa tashi. A cikin littafi mai tsarki wato Bible duk akwai wannan. King Solomon da irin abubuwan da aka faffaɗa game da shi, suna da labarin waɗannan. To yanzu sai aka zo ci gaban technology. Ci gaban technology sai zo ana tunanin a ƙirƙira abubuwan da za su riƙa tashi, su riƙa tafiya. Amma farko wanda aka fara tunani na tafiyan sulu, irin tafiyan tsuntsaye.
Tunda dai mutane sun an yi an yi an kasa.
Na tafiyan tsuntsu, na irin na tafiyan tsuntsaye. To farkon ƙarni na 20 aka fara, wajajen 1900 ɗin nan aka fara tunanin a yi abubuwan da za a riƙa tashi da su, a yi tafiya maimakon tafiya a ƙafa.
To.
To an fara tunanin yin wannan, a yi ɗan fuffuke haka, a sa mutum a yi kaman balan-balan ya riƙa ɗan tashi yana tafiya.
Ya dinga eh.
Akwai su irin wannan. Wannan shine farkon tunanin fara yin jirgin sama. To a hankali a hankali aka shiga magana, to ai shi kaɗai ne zai tashi, ai yanda zai tashi da kaya mana, ai yanda zai tashi ma ya fi mutum ɗaya mana. To sai aka fara tunanin gini, building na abu na jirgin sama. To aka fara yin su daga irin su helicopter, sannan aka fara tafiya a irin wanda za a ɗan gina su da sauransu, da masu farfela da marasa da haka dai ya ci gaba. Wanda mun ce in mun zo wajajen waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire da ma yanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna za a samu irin wannan zamanin, za mu zo daban mu yi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan na tashi irin na yanayin jirgin sama kenan, wato a tashi a yi tafiyan sulu.
Mm.
Sai tashi na tafiyan cillawa.
A'a, ina ganin wannan saboda lokaci za mu bari sai mu cilla mu bari sai sati na sama.
To Allah ya kai mu.
Eh, to misalo a nan ne za mu dasa aya wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci a madadin Fatima Asabe Umar jami'a da ta ɗauki wannan shiri da kuma Ahmed Alhassan ɗan Kurme a duka wanda suka agaza wajen kawo muku wannan shirin da shi alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Ni ne Abba Zai nake cewa a tara sati na sama in Allah mai kowa mai komi ya kai mu.